Cikin sauƙi, babu rana da yawa. Amma dai duk da haka, a ce mutum ya wuni ba ci ba sha, kuma a ƙarshe ya lalata ibadar shi, ai babu daɗi irin wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yada qawlu zur wal amal bih wa laysa lillahi hajatan min an yada amihi wa sharabihi. Duk wanda bai bar shaida ta ƙarya ba da aiki da shaida ƙarya, yi da wani jita-jita, wanda duk bai bar wannan ba, to Allah ba ya da buƙatar rashin cinsa da rashin shan shi. To mu dubi halin da muke ciki. Dai za a samu mutum biyu su zauna guri guda, in ba a masallaci ba ne ba, to sai ka samu suna yi da wani, balle a ce mutum uku. Wasu ma za a ga har majalisa suke da ita. Ran da ɗan majalisa ɗaya bai zo ba, kana cewa ne yaya jiya mu ganka a majalisa ba, zaka ce wata majalisa alkhairi. Allah sauke. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kame bakunan mu wajen azumi. Ba wai kame baki daga ci ne kawai ba, a'a, kame baki ma daga yin magana, yi da wani, ko ɗaukan gulman wani a kai ma wani. Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka yan uwa, mu kiyaye dokokin Allah. Wa taqullaha ayyuhal muslimun wa aslihu zata bainakum min ash-shana'a min ash-shahana alladhi bainakum wa bain ikhwanikum. Wato abubuwan da yake faruwa, wanda yake kasancewa tsakaninku da kuma tsakaninku da yan uwanku. Innal aqibatu lil muttaqin. Karshe na ƙwarai, yan uwa, yana samuwa ne ga masu jin tsoron Allah. Allah ya sanya mu cikin masu jin tsoron shi. Ayyuhal muslimun, ya ku yan uwa musulmi, wa min anwa'il islah, yana daga cikin nau'ukan wato gyara, an-nasiha, wato ayi a riƙa yin nasiha bainal muta'adina, tsakanin wayanda suke gaba da juna. In kaga wani sun bata tsakanin su da dan uwan shi, yi ƙoƙari duk yadda zaka ka sulhunta su, ba kuma ka ƙara rubuta wutan abin ba, a'a, kai ƙoƙari ka sulhunta su. Ya zo cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake gaba da dan uwan shi har suka wuce kwana 3, to duk ibadan da zai, Allah ba zai ansa ba. Ibada duk da zai, ko hularsa ba za ta wuce ba. Domin ya ce ne ayyukan bayi suna hawa sama zuwa ga Allah duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Sai ce sai dai kawai wayanda ba a karɓa ayyukan nasu, wato wayanda suka wuce kwana 3 suna gaba da juna. To su idan mala'iku sun tafi da aikinsu, sai Allah ya ce da mala'iku din, akir lahuma hatta yusliha, ku jinkirta ma waɗannan har sai sun yi sulhu, sai sun gyara tsakaninsu. In ba su gyara ba, shikenan duk abin da za su yi na ibada rusasshiya ce. Allah ka tsare mu. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa don mu samu cin nasara ainihin duniyar mu da lahirar mu. Minal muslimin li yakunu mutahabina almutawaddidi, wato dan su kasance wato masoya juna ko masu ƙaunar juna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa idan aka samu wata wasu jama'a guda biyu minal mu'min, daga cikin mu'minai, wato suna husuma a tsakaninsu, to ku wayanda ba cikin kowace ɗaya kuke ba, to sai ku ƙoƙari ku yi sulhu. Wa aslihu, ku yi sulhu, ku masu sulhu, ai bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagar ihlahuma, idan ɗaya daga cikin masu abokan faɗa ta yi zalunci alal ukura akan ɗayar, to faqatul lallati tabghi, ku yaƙi wannan da ta yi zalunci din, hatta tafiya ila amrillah, har ta koma zuwa ga umarnin Allah. Fa in fa'at, idan ta koma kuma, fa aslihu bainahuma, sai ku saisaita, ku daidaita tsakaninsu, bil adali, da adalci, wa aqsidu, ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Allah ya sanya mu cikin masu adalci. Innamal mu'minuna ikhwatu, lallai mu'minai yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akawaykum, ku gyara tsakanin yan uwantakanku. Taqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun. Kila wato in kun yi haka za ku samu rahama. Allah ka ba mu rahama. Ayyuhal muslimun, imalu ilamu anna nasiha wal islah bainal muslimi wajibun. Ya ku yan uwa musulmi, ku sani lallai yin nasiha da kuma gyara tsakanin yan uwa musulmi abu ne wanda yake wajibi. Indai mutum ya sani, ya ƙoƙari gyara.
Ya ƙoƙari ya da za a ga an gyara. Wa qad akbarana Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai girma, Alquran al-Karim, annal anbiya Allah alaihi salatu qad nasahu li umamihim, cewa Allah ya ba mu labari cewa annabawan da suka gabata sun kasance suna yin nasiha ga al'ummominsu. Ka dibi Annabi Nuhu, inda lokacin da yake cewa annahu qala liqaumi, yana cewa da mutanensa: uballighukum risalatu rabbi, na isan muku manzanci na, wato manzancin Ubangiji na, saƙon Ubangiji na da ya aiko da shi, na isan muku da shi. Wa ansaha lakum, kuma na yi muku nasiha. Amma ba ku san nasiha, ku mutane ne makiya Allah, ba ku kaunan gyara. Wa qala Hud, Annabi Hud shi ma alaihi salatu wassalam, shi ma haka ya ce: uballighukum risalatu rabbi, na isa muku da manzancin Ubangiji na, saƙon da Ubangiji na ya bani in kawo muku, na isar. Wa ana lakum nasihun amin, kuma ni a gare ku mai nasiha ne, kuma amintaccen mai nasiha, ba ni karawa, ba ni ragewa akan abin da aka aiko da shi. Wa qala Salih alaihi salatu wassalam, Annabi Salihu ma shi ma, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya faɗa liqaumihi, ga mutanansa, ya ce: ya qaumi, ya ku mutane na, laqad uballagtukum risalatu rabbi, haƙiƙa na isa muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, kuma na yi muku nasiha, walakin la tuhibbuna an-nas, sai dai ku ba ku son nasiha din. Ibadallah, alal muslim an yaqumu bi ada'i ma awjaba Allahu alai. Ya ku yan uwa musulmi, wajibi ne akan kowane musulmi ya tsayu wajen bayar da abin da Allah ya wajabta a kan shi. Abin da Allah ya wajabta a kanmu, kowa ya cika, ya zamanto ya cika. Min al-ibadati, na ibada, wa taqarrub ila Allah, da neman da kuma ƙoƙarin kusanta zuwa ga Allah, bin nawafil, da nafiloli, alkhairat, wanda suke na alkhairi, wa ta'at, da sauran ayyukan da'a, ai ta ƙoƙari. Wa yatruku ma nahallahu anhu, kuma mu bar abin da Allah ya mana hani akan shi, min al muharramat, na abubuwan da aka haramta mana, wal makruhat, da abubuwan da aka karhanta mana. Wa an yakunu kullu amaluhu al khalis liwajhihi, kuma abin da ake so mu kasance duk ayyukan da za mu yi ya zamanto mun yi shi ne domin Allah, liwajhi Allah, don neman yarda Allah. Qala al hawariyuna, hawariyawa mutanen Annabi Isa, sun ce da Annabi Isa alaihi salatu wassalam: mal khalis min al amal, ya Isa, menene wato tsarkakakken tsarkakakki, me mafi tsarki daga ayyuka? Kana lahum Isa, Annabi Isa ya ce da su alaihi salatu wassalam: an tabda bi haqqillah ta'ala qabla haqqin nas. Shine mutum duk abin da zai ya fara duba haƙƙin Allah wanda yake a kan shi kafin wato haƙƙin sauran mutane. Kenan mutum ya gyara tsakanin shi da Allah. In tsakaninka da Ubangijinka ya gyaru, to shikenan, komai ma dan bai gyaru ba komai. Ibadallah, hadha ma aradtu ma qawli, wannan shine abin da wato aka faɗa da cikin wannan huɗuba na farko. Wa astaghfirullah li wa lakum, kuma ina neman gafara ta tare da ku baki ɗaya, wa lisa'iril muslimin fi kulli makan, da sauran musulmi a ko ina suke a duniya. Astaghfiruhu, ku nemi gafararsa, innahu huwal ghafurur rahim, kuma shi mai gafara ne mai jin kai. Yan uwa, to bari mu tsaya haka nan. A ƙarshe, abin da nake dawo nake ainihin tunatar da mu, da yawa kila waɗansu ba su ji ba, akwai baiwa Allah da masallacin nan da makaranta yake hannunta. Ita ta yi iya dukkan ƙoƙari har Allah ya samar da su, ta samar da su. Allah ya anshi rayuwanta. Na jin yau yaushe ne ma zai kai kwana 3 yanzu ko kwana 4 na Litinin ne ko kwana 4 kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, na muna fata Allah ya gafarta mata ayyukan da ta yi na alkhairi, Allah shi ninninka mata kurakuranta, Allah shi yafe mata. Kuma an ce har yanzu kaka tana nan da kaga sha'anin Allah ke, aka ɗauke jika aka bar kaka. To kowa in lokacin shi ya shi kenan, in lokaci bai yi ba kuma sai mutum ya ta zama shekara da shekaru.
Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu cika da imani. Ita da ita da sauran 'yan uwa musulmi wanda suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Mu ma in ta mu ta zo, Allah ya azurta mu cika da imani. To, qumu ila salatikum yarhamukumullah. Sai haƙuri.